Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kin hana ni bacci, kin hana mahaifiyata bacci da matata, cewar Sahir. Duk mai neman tona ɗan adam asiri, idan Allah ya tashi tona masa nasa asirin, tasa ba ta kyau. Babiyana ki ji wannan da kyau, martanin Malam Ali na cikin shirin Kwana 90 kenan. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da zazzafan martani haɗe da nasiha zuwa ga Babiyana, wanda Abdul Sahir ya aika mata shine. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan an sako Babiyana a gaba game da bidiyonta da ake ƙoƙarin saki, aka yi mata barazana a kai. Wanda a baya da aka ce an saki bidiyon, ƙalilan ne mutanen da suka ce sun gani, wasu kuwa ƙaryatawa ma suka yi, suka ce har yanzu dai ba a saki bidiyon ba, kawai dai barazana ake mata. Inda yanzu bayan batun Naziru Sarkin Waƙa da kuma Rarara, wanda lamarin da ya sa Babiyana ta shiga maganar, har sa'insa ta haɗa ta da Bana na garin Maiduguri, yi alwashin sakin bidiyon ta. Lamarin da ya hana Babiyana sukuni har ta fito duniya tana bayanin irin nadamar da ta yi akan wannan bidiyon tun a baya. Yanzu ana ƙoƙarin sake dawo da batun. Wai al'ummar musulmi ba sa yafiya da manta abu ne? Inda yanzu za ku ji kalaman Abdul Sahir ga Babiyana. Idan ba ku manta ba, yau kusan shekara guda kenan da Babiyana ta fito take wa Malam Ali na cikin shirin Kwana 90 zazzafan martani, haɗe da cewar shi mayan mata ne, kuma tana gab da sakin bidiyonsa, ma'ana dai tana gab da sakin update nasa akan irin ta'annatin da yake yi wa 'ya'yan mutane, yana fakewa da harkar fim. Inda a wannan lokacin bayan ta sako shi a gaba sosai game da fitar da bidiyonsa, game da maganar fitar da bidiyonsa da update ɗin da za ta saki a kansa da irin abubuwan da yake, Malam Alim ya gaza sukuni da kwanciyar hankali. Ba iya shi Babiyanan ta hana bacci ba, har mahaifiyar Abdul Sahir ɗin sai da ta hana bacci da matarsa, a cewar Abdul Sahir ɗin. Inda ya ce, wallahi a wancan lokacin na duƙufa na kai ƙararta gurin Allah, na ce Allah, don alƙur'anin nan naka da na hidimtawa, Allah ka bi min haƙƙina akan wannan baiwar Allah da ta sako ni a gaba. In dai Allah ka gamsu na hidimtawa wannan alƙur'anin naka, ka saka min abin da ta yi min, ka yi min hisabi tun a duniya ta gani. Inda ya ce a wancan lokacin babu abin da ya riƙa irin alƙur'ani, ga kuma furucin nasa ga Babiyana kafin rahoton namu na gaba ku saurara.
Ya zama dole sai ne wannan bidiyon, because a cikin wannan al'amarin da yake faruwa na wannan baiwa Allah Babiyana akwai izina, akwai darasi, akwai wa'azi mai girman gaske a cikin shi. Wato duk wanda yake bibiyar shafin TikTok ko kuma social media 'yan shekarun baya, shekara ɗaya da ya wuce haka da zan ce da 'yan watanni, kowa ya san lokacin da wannan baiwa Allah Babiyana ta sako na a gaba back to back, kullum ita tana queen of update ko a wannan lokacin ba ta da aiki sai da ta tona asirin wancan, ta yi wancan ƙarya, ta yi wancan ƙazafi, ko ma gaskiya ne mutane sun yi wannan abin, Allah bai baka iko ko dama ka ɗauko ka exposing ɗin mutum ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara mu'minan satara Allah fi satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sitirta al'aurar dan uwan shi musulmi, Allah zai sitirta ta duniya da lahira. To wannan lokacin Babiyana baki da aiki sai dai tona mutane asiri da ƙarya da ƙazafi da ƙage. Abin har ya zo kika yo kaina. A wani lokacin ba zan manta ba da kika yo kaina, kin hana ni sukuni, kin hana mahaifiyata sukuni. Allah ya ji kan maman Najima, a wani lokacin tana raye, kika hana ta sukuni, ba ta iya bacci. Kika hargitsa min family, kika rikita ni. Wato na rasa me zan yi. Abinda na iya yi guda ɗaya a wani lokacin shine duk wanda yake bibiya ta, yake bibiyar mu a wani lokacin ya san na yi bidiyo ɗaya kacal, ba ban ƙara bidiyo daga wannan ba. Shine bidiyon da na yi bidiyo na yi tawassali, na kama kafa da alƙur'ani a wannan lokacin. Na ce Allah, in dai wannan abin da wannan bai wata haka ta mini, ƙazafi ta mini, ya Ubangiji Allah, ina tawassali da alƙur'ani nan da hidimta wa ƙur'anin ka da nai. Allah ka san na hidimta wa ƙur'ani, to ina tawassali da wannan hidimar da na yi wa ƙur'ani, hidimtawa da na ƙur'ani ba dare ba rana, Allah ka saka min. A wannan lokacin abin da ne kenan, kowa duk wanda ya sani ya tuna, ya tuna a wannan lokacin abin da ne kenan. Na ja baki na, na shiru, ban ƙara cewa komai ba, na je na cigaba da rayuwata. To yanzu ga izina nan, ga izina nan, tun kina duniya kin ga abin da Allah yake miki. Kuma wallahi Wallahi, wallahi al'azim, wannan ishara ce gare ki, gare ni, ga kowa da kowa. Duk wanda ya ce burinsa wai ya tona wani asiri ko ya wulaƙanta wani, wai a dan kana da dama a social media, dama social media me ne ka ce zaka wulaƙanta mutum? Kin so ki destroy rayuwata a wannan lokacin, kika so ki destroy rayuwata, amma ina, ba za ki iya ba wallahi. Saboda haka yanzu look at me, ina zaune a cikin farin ciki, ina cikin alkhairi, ina cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ina gudanar da rayuwata da businesses ina da komai, alhamdulillah, successfully. I'm now very successful, alhamdulillah, la fahra. Look at your life now. So I'm not happy akan abin da ya faru da ke, amma ina tuna miki, ina tuna miki, Allah ma idan yi ma abu zai ce ka tuna lokaci kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Eh, to ke ma ki tuna. Allah ya shirya mashirin addini, kuma ina miki jaje, Allah Ubangiji ya kawo miki ƙarshen wannan abin. Allah ya kiyaye. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Na rantse da girman Allah, wannan al'amarin da ya faru da Babiyana kaɗai ya ishe ku misali. Ba irin wulaƙanta mutane da bata yi ba yarinyar nan, amma look at her now. Allah ya kiyaye. Ki kalli rayuwarki, ki kalli rayuwata yanzu. Astaghfirullah.
To wannan kenan, kun dai ji bayanin Abdul Sahir ɗin ga Babiyana, sai dai bayan ya yi wannan bidiyon don gaya wa duniya cewar ga irin abin da ta yi masa, ya samu kira da saƙonni daban-daban akan don Allah ya taimaka ya yafe mata, inda muke ɗauke da furucin nasa yanzu. Ya sake fitowa ya yi bidiyo akan haka, ga kuma bidiyon ku kalla. Idan ba ku manta ba, Babiyana ita ce matar da ake mata laƙabi da sarkin update. Duk wani abin alfasha matuƙar an aikata shi, to ita ce macen da take fara yaɗa shi a duniya kowa ya gani, shi yasa ake mata laƙabi da sarkin update. Ga kuma abin da ya jawo mata nan. Inda yanzu ku saurari furuci na biyun da Abdul Sahir ɗin yayi bayan ya samu saƙonni cewar ya yafe wa Babiyana.
Mutane da yawa suna kira na a waya, wasu suna min magana ta text message da sauransu, wasu ma a comment section, kamar da kuke gani a previous video dina akan maganar Babiyana, akan cewa da Allah sai ka yi haƙuri ka yafe mata da sauransu kaza kaza. Eh, ai ya kamata dama a matsayin na musulmi in zama ina da zuciyar yafiya, domin ina so nema Allah ya yafe mini. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. So ni na yafe, na haƙura. Sai dai akwai mutane da yawa da ta yi wa fa, ta ci ciwo mutane da yawa mutunci, ba ta san kusancin wancan da wancan da wancan da Allah ba, duk ba ta sani ba ta yi wannan abu. Allah ya sa mu dace, shirya mu duka. To magana gaskiya, ya kamata a shawara Babiyana, in kina son zaman lafiya rayuwanki, ki bidiyo yadda kike bidiyo kike kafa hotunan mutane, to ba za ki kafa hoton kowa ba, ki zauna ki shiga ta mutunci, yawwa, ki ba mutane haƙuri, ki general, yawwa, ki ba da haƙuri general, ki ce kowa duk wanda kika taɓa bata mai, kika muna na mai, kika wulaƙanta shi, dan Allah ya yafe miki. To saƙon nan insha Allahu Allah ya taimake ki je gurin mutane da yawa, yawwa, kuma ki taubatun nasuha zaki, ba wai ki zo kina ba da haƙuri kuma kina jin ke kin isa ba, ko kina ganin ke baki laifi ba. Kin yi laifi, kin yi laifuka gunduma gunduman laifuka, yawwa, wannan shine. Yawwa, ki zo ki ba mutane haƙuri. Ni dai na yafe, amma akwai wanda wallahi ba su yafe ba. Sai kin fito kin ba da haƙuri, ba sai kin mentionin sunayen mutane ba. Ki zo ki a taubatun nasuha, annadimu alama fata, ba za ki kuma ba. Billahi allazi la ilaha illa hu, ga kuma wannan zan miki. Babiyana, duk je gwasko wajen ƙara kafa hoton wani ko wata ke, ko ba musulmi kika kafa hoton shi ba, kika kafa hoton mutum ko ba musulmi ba ne, kika ci mutuncinsa, na rantse da girman ubangijin da ya halicci ruhina, za ki gane da gaske ashe akwai addu'a. Za ki gane ashe addu'a ba ƙarya bace ba, da gaske addu'a akwai ta, kuma Allah yana nan. Wallahi, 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 darajar kuma na rantse da girman Allah, sai mun tashi tsaye akan ki da addu'a ta gaske. Wallahi, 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 sai kin yi nadama da baki taɓa yi a rayuwarki ba. Yawwa, shine ba za mu ƙara bari ba ma ke ba, ko ma wane ne, duk wanda ya ƙara zuwa ya ce wai shi burin shi ya wulaƙanta mutum ko ya tona mutum asiri, to na rantse da girman Allah ba za mu kai ka ƙara ko ina ba. Muna nan da addu'a, muna nan da Qur'ani. Aikin tare da ran da kika min wannan abin, Qur'ani na ɗauko na ce in dai da gaske wannan Qur'anin na karanci, na yi mai hidima, Na zauna ba dare ba rana ina hidimta Qur'ani. Allah ka sani, in da gaske na yi wannan, Allah ya rama min abin da cika min fiye ma da abin da cika min. Gashi kin gani. Saboda haka duk wanda ya ce zai ɗauko wannan ɗabi'a ta yake zo ya ci gaba, wallahi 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 mu kuma za mu taya tsaye da shi akan Qur'ani, zai gane, zai gane akwai addu'a. To ke ma darajar kuma wannan warning ne, warning ne wannan darajar kuma. Billahi allazi la ilaha illa huwa Rahman, sai kin gane ashe da gaske Qur'ani ba wasa ba ne. A yanzu ma kin gani, kuma ki bidiyo ki ba mutane haƙuri in dai kina son zaman lafiyanki. Shine Allah ya sa mu dace, Allah ya shiga lamuran mu.
To wannan kenan, Allah ya sa mu wanye lafiya da wannan duniyar. Me za ku ce akan Babiyana da kuma furucin Abdul Sahir ɗin da ya yi a kanta? Kuna ganin yafe matan da ya yi ya kyauta? Duk da Abdul Sahir ɗin ya bayyana cewa ba iya shi ta yi ba, kuma dama kuma masu sauraron mu kun san ba iya shi ɗin ta yi wa hakan ba. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.